Iyayenka ne suka nemi cewa ƙananka da ya fara bijire musu ya je ya zauna a gidanka, da yake ganin cewa yana jin shakkan shi yayin nashi, yani yana jin tsoron shi. Amma matarka sai ta nuna cewa ba ta son haka saboda musulunci ya hana, lura da cewa shi wannan yaron ya balaga. Malam, ina neman fatawa, ina neman mafita da gamawa da iyayena ba tare da na saba ma dokokin Allah ba. Ya zai mu'amala da wannan kadiya?
Za a duba ina ne yaro yake zama. In yaro a waje yake,
Na'am.
ake doko abinci ake bashi, bai saba dokan shara ba, baya shiga gidan matan, baya shiga ɗakin matan, baya shiga lokacin da suke zaune da mijinta shi da izini. To wannan ba ta da izinin ta yi wannan magana.
Na'am.
Inda yaron dan wansa ya zo shago yake ko gida waje yake, abinci mika masa ake yi, kuma zai shiga gidan zai salama. In kuma ina son gidan wasa ya salama, baya shiga mata ba tare da shi salama ba. To ita ba ta da dalili ta ce don ta zo ta zauna nan. Amma gidan a cikin gida yake, baya bar ta sake, ba ta iya sakewa.
Sakewa.
To wannan haram ne.
Sai ya sama masa wani wurin daban.
Ina don ba muharraminta ba ne. Shi sa wani lokacin karatun ku a nan, lokacin muke a nan Sudan, wata mace ta tambaya kan mijinta ya neme ta, suna fasikanci. Koyaushe matan ta yunkuru za ta gaya mijinta, shi kanin ya gaya mata cewa ba mu yi ba zan gaya masa cewa kai kika neme ni.
Ita take neman shi. Na'am.
Ya ce kuma na faɗa zai yarda shi ya sake ki, kuma suna da 'ya'ya, kuma ya san miji na da wannan tunanin. Ya ci gaba ke na yi ce ta bari, ta ce mijin sakinta zai yi. Haka suka ci gaba da iskanci. Na son gane ko suwaye ne don doki mataki shara kansu, amma ba samun dama ba. Tambaya kai barin kanin ko muharramin ka ringa shiga gidanka ba muharramin matan haɗari ne.
Alhamul maut kenan.
Eh, ba zai yi ba.